الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci a wannan tasha ta Africa TV 3, muna yi muku sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Muna godiya ma Allah subhanahu ta'ala bisa dukkan ni'imominsa gare mu da wannan dama ta mu tunatar da junanmu kuma mu tattauna tare da ku masu kallon mu domin mu fahimci wasu abubuwa da suka shafi wannan addini namu da rayuwarmu baki ɗaya. Wannan shiri an masa matashiya da ƙalubalen aure da ma'aurata a yau. Shiri ne da za mu yi ƙoƙari mu bibiyi gaɓoɓi muhimmai a rayuwar zamantakewar gidajen aure a matsayinsa na cibiya ta farko da ake gina ɗan adam, cibiya ta farko da ake ba mutum tarbiyya, cibiya ta farko da ake saita ɗan adam, cibiya ta farko wacce in ta gyaru dukkan al'umma takan juya ta zama gyararriya. In gida ya ɓaci, zamantakewar aure ta ɓaci, to al'umma ta gurɓata baki ɗayanta. Don haka za mu bi gaɓoɓi da taimakon Ubangiji subhanahu ta'ala gurgudu domin mu ga mun isar da wani abu wanda zai amfani da mu baki ɗayan mu. Allah ya sa mu dace. Shi dai muka ɗau babban ginshiƙin kalmar ita ce maganar aure, ƙalubalen aure da ma'aurata. To shi aure muka kalle shi a nazari, kana iya cewa shine sirrin halittar Ubangiji subhanahu wa ta'ala baki ɗaya. Bi ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala kuma da cikin littafinsa mai tsarki ya yi nuni mana cewar wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn, wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn. Allah a cikin komai ya ɗaura musu aure, ya sa aure a tsakani, shine zawj, ya sa wata alaƙa ta aiki tare, shine wannan. To wannan yana nuna mana cewa kenan in ka dubi halittar Ubangiji subhanahu ta'ala ko ka dubi malakutullahi baki ɗaya, za ka komai ashe yana gudana ne a ƙarƙashin auratayya. Auratayya ita ta tabbatar da komai, ta wanzar da komai. Shi yasa in ka dube dukkan cikin halittun Ubangiji, abinda za ka gani kawai ba abinda za ka gani sai auratayya. In ka dubi mai Allah subhanahu ta'ala ya sa auratayya hatta a cikin tsirrai. In ka duba tsirrai za ka ga akwai mazansu akwai matansu, bi ma'ana sukan abokan rayuwarsu. Saka duk lokacin da namijin shuka da macenta suka samu alaƙa, to sun fi ba da 'ya'yan itacen da ake buƙata ko kuma abin da ake samu. Shi sa ka ɗauka kamar dabino, za ka ga akwai namijin dabino akwai macen dabino. Shi macen dabino ita take ba da 'ya'yan dabino, shi namijin dabino baya ba da 'ya'ya, sai dai ba da me, ya ba da abin da zai taimaka a samu 'ya'ya da yawa, shine sai ba da kilili. Shi san aka ibi kililin namijin dabino aka watsa wa macen dabino, to an fi sa ran, an fi ganin za ta zuba 'ya'ya birjik kwantsam, saboda maganar auratayya ta yi aiki a ciki. Hakan ka dubi dabbobi a gurguje, za ka suna rayuwa ne a ƙarƙashin aure. Akwai wanda ma in ya auri mace to wani ba zai zo kusa da wannan mata ba, ko da ko jinsin sa ne, saboda sun yi auratayya. Kenan abubuwa da yawa suna tafiya. Misalin da zamu bayar a nan, ɗauki tattabara. Tattabara da baru. Idan baru ya auri tattabara suka zama aure, za ka kullum suna tare. Wani namijin ko ba zai zo yi mu'amala da wannan tattabara ba, sai wannan tasa ce, aure ne tsakaninsu. Haka komai in ka duba, hatta inda za ka dubi zamani, za ka ga magana ce ta positive and negative. Idan suka haɗu sai a samu haske. Misali lantarki, In ka je ka duba wayoyi ne guda biyu aka aure, ake musu aure, sai a samu wuta. Bi ma'ana aure na bakar waya da jar waya, ka aurata su sai ka ga an samu haske. To haka yake Allah subhanahu ta'ala da ya faɗi, Qur'ani ya tabbatar kenan komai, ko mun gane ko ba mu gane ba, ko binciken mu ya kai ko bai kai ba, ko mun sani ko ba mun sani ba, al'amuran malakutun lahi gaba ɗaya suna tafiya a ƙarƙashin auratayya ne. Wannan ya shi ya mai da duniya ta zama duniya, kuma komai yake gudana kamar yadda ya kamata. Da ya mana wuta sai mana ruwa, da ya mana sama sai mana ƙasa, da ya mana gabas sai mana yamma, da ya mana haka. In ka dubi abubuwan ya fi ƙarfin a ce kowa ma yana iya duban wato komai da ka dubi cikinsa za ka ga wannan auratayya tana tasiri. Hatta a cikin jikin mutum akwai ɓangaren hagu da dama wanda duka suna tabbatar da auratayya ne. Idan kuma muka zo muka sauka daga nan muka shigo, za mu yi magana akan shi haƙiƙanin auren a kansa a jinsi na bil'adama. Mu fita daga jinsin aljanu, mu fita daga jinsin tsirrai, mu fita daga dabbobi ko ƙwari da sha'a duk suna yi. To shi mu dawo kan mahallin shayin ɗinmu mutum. To shi ma za ka ga Allah subhanahu ta'ala ya ɗora shi akan wannan sunnar Allah ɗin, sunnar Ubangiji wacce take gudana. To shi ma a kanta yake gudana, shine na yin aure. To meye matsayin aure a wurin mutum? Meye matsayin aure a wurin mutum? Kafin mu zo cewa meye matsayin aure a wajen musulmi. Shi aure a wajen jinsin bil'adama baki ɗaya al'ada ne. A jinsin bil'adama baki ɗaya aure al'ada ne. Shi sa za ka ga kowa yana yin aure. Mai addini yana yin aure, wanda baya addini yana yin aure. Dukkan addinai akwai aure a cikinsu. Dukkan ƙabilu sun yarda da auratayya. Dukkan nahiyoyi ana yin aure. Wannan me yake so ya fitar mana shine ashe auren nan ya zama al'adar jinsin bil'adama ne kawai. Kuma mutane ba su taɓa ganin wahayi ba, ko ba su taɓa ganin wasu ba, tunda Allah ya kimsa abin ne a tattare da ɗan adam, yadda kamar yadda ya kimsa wa sauran dabbobi da tsirrai. To ɗan adam yana jin yana buƙatuwa ga yin aure. Domin wannan shi yake tabbatar da hankalinsa da tunanin shi, da kuma cewar wato wata dama da ya gano cewa zai iya amfana da ita. Wanda shi wannan matsayi na shi wannan auren da ake gani, mun kalle shi a al'adance, shi ke tabbatar da kowace zuri'a ta ci gaba da rayuwa. Jinsin bil'adama yana rayuwa ne, yana ci gaba, irinsa baya ba zai kare ba matuƙar ana yin aure. Wannan auren ya danganta da kowace al'ada ya ta ɗauke shi, ya take yin sa, ya take gudanar da shi, amma dai sunansa dai aure. Don haka aure yayi ne, al'ada ce ta bil'adama baki ɗaya. Yawa, al'ada ce ta dukkan jinsin bil'adama. Idan muka dawo gida cikin musulunci kuwa, to mu aure a wurinmu addini ne. A wajen musulmi ba iya al'ada ba ne aure, aure addini ne. Al'ada shine abin da mutane suka tsara wa kansu, suke yi domin maslahar kansu, ba tare da la'akari wannan abin ya dace da shari'a ko bai dace ba. A mu a musulunci ba haka ba ne. Mu a musulunci aure addini ne, bi ma'ana subhanahu wata'ala ya ce a yi. Babban jakada da aka turo sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi ya ce a yi aure. Sannan dukkan wasu masu fashin baki a addininmu ba a samu masu inkarin yin aure ba. Kowanne sun tafi akan cewa a yi aure. In muka koma cikin littafin Allah subhanahu ta'ala a matsayin shimfiɗa da muke bayani yanzu, duk da cewa shirinmu zai fi la'akari ta ɓangaren nazari ba ɓangaren wato abin da ya shafi wannan ba, amma dai Allah subhanahu ta'ala ya nusar da mu a cikin littafinsa mai tsarki cewa a yi auren nan. Har ma ke ce mana Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Yana daga cikin ayoyi, ni'imomi na Allah da ya halatta muku mata domin ku samu nutsuwa tsaka da su, sannan ya sa maganaɗisin mawadda, ƙauna, wa rahma da jin ƙai a tsakaninku. Wannan aya ce daga cikin littafin Allah mai tsarki can da take ƙarfafa cewa ashe auren nan mu a wajen mu addini ne. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa fankihu ma taba lakum minan nisa, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba wa in khiftu alla ta'dilu fawahida aw ma malakat aymanukum. Wannan aya ita ma tana karfafawa ne. Allah ce ku yi auren nan ma ɗaba, ku zaɓi matan da suka yi muku, suka cika sharaɗinku, suka dace da ku, suka cancance ku, duk ya shiga cikin ɗaba ɗin. To ku aure su. In kun tashi irin waɗannan matan da suka cika muku waɗannan sharuɗan, ku aure biyu ko uku uku ko huɗu. In ba za ku iya ba, wani dalili ya sa ba za ku iya riƙe biyu ba, ko ba za ku iya riƙe uku ba, ko ba za ku iya riƙe huɗu ba, alal larurati sai ku auri mace ɗaya. Biddan wannan darura ke. Domin in khiftum Allah ta'dilu. Yawa, ba nan kalma allu tana iya ɗaukan abubuwa da yawa. In kun ji tsoron ba za ku iya adalci ba, ba za ku iya ɗaukan yi, akwai wani haƙƙi da ba za ku iya saukiya ba, akwai wani abu da ba za ku iya aiwatar da shi ba, ba za ku iya daidaita ba, za a samu daidaito ba, ba za a iya kaza ba, to shine Allah ya ce fawahida, ku nemi mace ɗaya. In ta gagara da ka zauna ba ka yi aure ba, in dai ba wata larura ce ta sa ba, sai ka nemi ma malakat aymanukum, ita ce ku yanga, sai ku haɗa. Kenan mu addinin mu aure umarnin Allah ne, sannan sunna ce ta sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da shi ne ce an nikahu min sunnati faman ragiba an sunnati falaysa minni. Auren nan yana da cikin sunna ta. Na yi na ce a yi don haka anan za mu dakata, lalla gaba ta gaba za mu ɗora. Wassalamu alaikum